A yau kuna tare da Ibrahim Haruna. Kamar yadda kuke gani, muna a wannan muhalli na fili na ATC a cikin garin Katsina, a inda 'yan uwa almajiran Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah na yankin Katsina suke gudanar da bikin goron sallah babba a wannan bagire, kuma a wannan lokaci, a daidai wannan lokaci. Babban bakonmu mai jawabi, Sheikh Yakub Yahaya Katsina. Ga kuma cincirindon jama'a nan, ɗaruruwan mutane, ko in ce dubunnan mutane sun taru suna sauraron jawabi na goron sallah, a inda kuma za mu ci gaba da tsakulo muku daga cikin mahalarta taron domin tofa albarkacin bakinsu a wannan lokaci.
Kanawan Turi.
Malama, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ko zan so in ji sunan malamai ko?
Eh.
To, ya sunanki?
Sunana Batula.
To, masha Allah, Malama Batula, ga kina ganki a taron goron sallah. Tare da mama kika zo ko ke kaɗai kika zo?
Tare da mama.
Ok, tare da mama kuka zo. To, masha Allah, mama na ji da ke, na ga alama kenan. Shi yasa tana zuwa da ke unguwa ko? To, masha Allah, yanzu abin da nake so da ke, ki gaida man, ki gaida wa'insu adadin mutane da kike so da za ki gaida. Kin ji, za su ji ki.
To, ina gaida mamata da babana.
Yau to, daga cikin yayyanki da dawa za ki gaida?
Akwai Nusaiba, akwai Sadiqa, akwai Umar.
Yawwa, to cikin maza fa, kina da yayye maza?
Maza?
Ai.
Guda biyu ne.
To, dawa dawa ne ne?
Da Abba Lele, sai Abdullahi, sai Ali.
Sarkin gida almasjidu ne da al'azkari shaktu.
Sunana Sumayya Mansur.
To, wane saƙo ne za ki bada a isar maki ga al'umma?
Ina gaishe ni su mama, su baba shine da dangi na duka dai, duka ƴan uwana na cikin garin nan, ina masa barka da sallah.
Allah, zan so in sanya sunanki.
Fatima Ahmad.
To, a cikin Alƙur'ani wace sura ce za ki iya karanta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shanaka huwal abtar.
Masha Allah.
Sunana Umma Salma Haruna Usman. Zan ba sako, ina gaida malamai na da yan uwana da dangi na gaba ɗaya, mana masu barka da sallah.
Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Masha Allah, zan so in san sunan malamai.
Sunana Zindira Musa Jindillahi.
Masha Allah. To malama, ya ga ki a wurin taro na goron sallah, kuma sai Allah ya samu ka haɗu da ke a cikin wannan shiri namu na barka da sallah. Za mu so mu baki dama domin ki gaida 'yan uwa da abokanan arziki.
To, masha Allah.
To madalla, muna sauraron ki, dawa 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 za ki gaida tsakanin iyaye da ƙanne da 'yan uwa?
Zan gaida mama, zan gaida anti, zan gaida yaya da sauran yan uwana.
Masha Allah, baba fa hada shi?
Eh.
To kuma ina fatan Malama Zinura tana zuwa makaranta ko?
Eh, ina zuwa.
Kuma ana mai da hankali sosai ko?
Eh.
Shikenan, Allah shi taimaka, Allah ya ƙaro hasken makaranta. Mun gode sosai sosai, malama.
Mun gode ni ma, sha anjima.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, ko zan san sunan malamin kau?
Sunana Aliyu Haruna.
Masha Allah, Malam Aliyu, ga mu a wurin taro na goron sallah wanda ake gudanarwa yau, to kuma ka yi sa'a faɗuwa a cikin wannan shiri namu na barka da sallah. To za mu so mu baka dama domin gaida 'yan uwa da abokanan arziki.
Ina gaida 'yan uwa da abokan arziki na wannan rana da wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana domin gudanar da wannan goron sallah wanda ake yi duk shekara insha Allah.
Sallah in Allah ya kai mu.
To shikenan, kamar suwa da suwa zaka gaida kin?
Ina gaida Malam Yakubu ya Katsina da Malam Zakzaki Hafizahullah da sauran malamai.
Masha Allah. To kuma ta janibin iyaye fa?
Duka ina gaida iyayenmu da sauran abokanai duka na iyayenmu. Ina gaya saboda wannan sallah wadda Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, kafin in san sunan malamai, da kika taho naga kaman wani abu ga hannunki, da ina niyan in ansa. Menene ga hannunki? Menene ga hannunki?
Aya.
Yawwa, to ni ba za a ɗan yan man ba ko da in ɗanɗana ni ma?
A'a.
Ba za ki ban ba? Kyauta ko zan baki dama ki gaida iyaye da mama da baba fa. Ko kwara uku aikin bani. Yawwa, ko kefa. To buɗa mana in ɗan ɗiba. Amma dai ita wannan aya da madara ake yin ta ko? Naga kaman ba irin wadanda saba gani ba ko?
Touch.
Yawwa, to yanzu abin da za a yi, zan so in san sunan malamai tunda dai ga ayakin bani.
Wace malama?
Ke din malamai da kanki.
Fatima.
Fatima wa?
Umar.
Masha Allah, Malama Fatima Umar, za mu baki dama bayan kin gama cin wannan ayi. Za ki gaida 'yan uwa da abokan arziki kamar yadda muka same ki a cikin wannan biki na goron sallah, kuma kika yi sa'a shigowa cikin shirinmu na barka da sallah. To za mu baki dama ki gaida 'yan uwa da abokan arziki.
Ta.
Dawa dawa za ki gaida?
Duka.
Duka kowa da kowa, kamar suwa da suwa?
Duk da wanda na gani.
To yanzu misali cikin 'yan gidanku ba za ki ce kamar da wane da wane wane, ki san akwai baba, akwai mama da sauransu ko?
Ai. Da kwai baba, da kwai mama, da kwai yaya. Shikenan.
Shikenan, duk kina gaida su? To don Allah wannan ai a taimaka a rage masu, kada a cinye duka. Kin gane? Mun gode, mun gode malama. Allah ya saka da alkhairi.
Abokan arziki na ina gaida su, ina musu barka da sallah. Ina fatan sun yi sallah lafiya. Iyayena kuma ina fatan sun yi sallah lafiya, sun yi idi lafiya. Allah ya ba su sa'a. Allah ya albarkace su.
Amin amin ya Allah. To daga cikin ƙanni da yayi fa?
Cikin ƙannena su kuma ina musu suma barka da sallah da barka da idi. Ina musu fatan alheri su ma.
To daga cikin malamanka babu wani wanda zaka gaida da shi?
Akwai su da dama.
Wato muna ji.
Akwai Malam Bishir, shi ne zan gaida, shi ma ina mai barka da sallah, ina mai fatan ya yi sallah lafiya, shi ma Allah ya bada sa'a, Allah ya albarkace shi.
Masha Allah. To malam mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Hafiza Umar.
To malama Hafiza, ga mu a wannan taro na goron sallah da aka gudanar a yau cikin garin Katsina. To kuma kin yi sa'a kin shigo a cikin wannan shiri namu. Saboda haka za mu baki dama ki gaida 'yan uwa da abokanan arziki kamar irin su mama da baba da yayye, da wadawa za ki gaida?
Ina gaida kowa da kowa a cikin wannan filin, sannan kuma ina gaida na gida, ina gaida mama, ina gaida baba, ina gaida anti, ina gaida Fatima.
Masha Allah. To amma malamai fa, kina da malamai wanda da zaki gaida, zaki isar da sako a wurin su?
Ina gaida Malam Hamsu, ina gaida Malam Musa, ina gaida Malam Manfresh, ina gaida Malam Maliki, ina gaida Malam Shamsu.
Masha Allah. To daga yadda na ji malama ta lissaho malamai, na san cewa tana zuwa makaranta. Muna fatan kuma za a jajirce a zage damtse. Allah shi taimaka ko?
Ya bayar da ɗanki ɗansa ya ba da ransa.
Sunana Muhammad Abdulrashid.
To Malam Muhammad, yau wace rana ce?
Yau rana ce ta farin ciki da murna, ranar goron sallah mai albarka.
To masha Allah, ko su wane ne suke gudanar da wannan goron sallah? Yan wace, yan Shi'a, ɗariƙa, Izala, ko za ka yi masu kallon bayani?
Yan Shi'a ne.
To almajiran malam kenan.
Su.
To masha Allah, yanzu da wadawa za ka gaida a cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa na goron sallah?
Zan gaida kowa da kowa cikinsu. Ina masu Malam Yakubu, su Malam Zakzaki, su Malam Shehu Karkarku, duk ina musu barka da sallah.
To masha Allah, malam ka iya karatu? To wace sura ka iya karanta?
Zan iya karanta Inna A'ɗaina.
To masha Allah, karanta wa masu kallon mu ko a matsayin barka da sallanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
To masha Allah, Malam Muhammad, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ko? Allah ya sa a yi sallah lafiya. Masu kallon mu za su so su sunanka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Aliyu Haruna.
To masha Allah, Malam Aliyu Haruna, nan menene aka gudanar? Na ga mutane nan da yawa suna ta an yi kamar an yi taro.
Eh, abin da ya sanya daga duk shekara ana gudanar da goron sallah ne kamar ranar da aka yi idi, ranar sallah, saboda ana cika wannan kira ne wanda sai ta Zakzaky Hafizahullah ya kai akan yan uwa akan a dinga taruwa yan uwa baki ɗaya duk ranar goron sallah, duk ranar idi a tare a yi wani ɗan a taro, shine ake kiran taron da goron sallah. To yanzu mun yi goron sallah ne.
To masha Allah, yanzu ya batun ainihin passport na malam, shin ko an bashi malam passport ɗin shi ko dai har yanzu?
A'a, har yanzu ba a ba malam passport ɗin shi ba.
To wani kira za ka yi ga waɗanda suka riƙe ma malam passport? Kai tsaye muna iya cewa gwamnati.
To mu dai muna kira da su ga babban murya, ba roƙo muke ba kuma ba lallashin su muke ba. Lallai tabbas dole tilas ne nasu na sako ma su ba ma malam passport ɗin shi shi da mai ɗakin sa domin su je su nemi lafiyar su.
To masha Allah, Allah ya sa wannan saƙo ya je ga waɗanda aka ainihin isar da shi.
Assalamu alaikum. Ya sunan malamin?
Sunana Nasir Abubakar.
To masha Allah, ya hidindimin sallah?
Alhamdulillah.
To masha Allah. An sha layya sosai sosai.
Insha Allah.
Eh?
Insha Allah.
To masha Allah. To me zaka ce masu sauraro dangane da wannan sallah babba?
To wannan dai sallah ce ta babbar sallah wadda ake arfa, wasu suna zuwa siyo aikin hajji, wasu kuma waɗanda ba su samu halin zuwa aikin hajji ba su layya. To ina taya ɗaukacin al'ummar musulmi murna da barka da wannan rana wanda jiya wasu suka yi arfa, wasu kuma saɓanin haka yau suka yi. To ina taya dukkanin al'ummar musulmi murna da wannan sallah.
To masha Allah. To me zaka ce kuma dangane da fasfot ɗin malam da azzalumai suka riƙe zuwa yanzu?
Ni dai ina kira da babban murya akan wannan bawan Allah, tunda dai sun yi sun yi sun ga bai mutu ba, kuma sun riƙe fasfot ɗin sun ga bai mutu ba. To ina kira da babban murya su ba shi fasfot ɗin shi, tunda dai ko jaki ne ya ga an yi haka ya kashe, ya ga mutum ya tashi, kuma bayan sannan ga ya sun hana fasfot ɗin a bai lahiya kuma ya warke, to riƙon mi suke fasfot ɗin? Su ba shi kawai abin shi. Amma ina kira da babban murya da su ba malam fasfot ɗin shi.
To masha Allah. Mun gode, UG Channel suna maka godiya insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dan uwa, barka da sallah, da fata an yi sallah lafiya. Da farko muna son mu ji sunan malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko dai sunana Nura Umar Almansur.
To dan uwa, wane irin farin ciki ne za ka nuna a ita wannan rana ta ganin cewa rana ce ta farin ciki ga duk baki ɗayan al'ummar musulmi?
To ita dai wannan rana rana ce ta farin ciki, saboda ko ba komi mutum dole ya yi farin ciki kuma ya gode ma Allah da ya nuna mai wannan babbar rana mai tarin albarka. Mun yi ibadoji irin kamar Arfa, rana ce wadda idan mutum ya samu damar yin ibadoji a cikinta, to gaskiya zai samu abubuwa da dama. To mun gode ma Allah da ya nuna mu wannan rana, kuma Allah ya maimaita mu irin ta cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki insha Allah.
To alhamdulillah. Kuma ta janibi a wani ɓangare guda, wane kira za ka yi a kan wannan mahukunta da suka riƙe fasfot ɗin Sayyid Hafizahullah?
Shi dai mahukunta sun riƙe fasfo ɗin malam saboda ba su son ya je ya nemi lafiya ya mara ya ɗin gaba ɗaya. Tunda tun farko sun nemi su kashe shi, ran ba hannunsa yake ba, yana hannun Allah. To Allah ya raya shi. Sun riƙe fasfo ɗin, sun yi tunanin riƙe fasfo ɗin zai ƙara jawo mai wata matsala. To amma dai cikin ikon Allah yana ƙara samun lafiya. Amma duk da haka muna kira da ita gwamnati, duk da ita gwamnatin da ta asalin riƙe fasfo ɗin ta sauka, to ita ma ɗin wadda ta hau muna ja mata kunne akan cewa ta gaggauta sakan mai fasfo ɗin shi, ta ba shi damar da zai je ya nemi lafiya insha Allah.
To Insha Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa cikin yalwan arziki da ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko malam, muna son mu ji sunan malamin insha Allah.
Ni sunana Bishir Adamu, ana min inkiya da MB. Mazaunin wannan gari namu na Katsina.
Na'am, to alhamdulillahi, a farin ciki da wannan rana ta babbar sallah wadda ita ce ranar Idil Adha. Malam Bashir, muna so mu ji wani irin farin ciki ne za ku nuna a shi irin wannan rana ɗin.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In aka yi maganan farin ciki, abin da ya shafi ibada, so ka ganka ma ranar ta zo ta same ka da ranka da lafiya, so shi kansa abin farin ciki ne, domin da yawa wasu mun wuni da su amma bai zama mun waye gari da su ba. Sannan kuma wasu mu suna son kwance ma ba lafiya, wanda kuma mu ga mu Allah ta'ala ya mana wannan tagomashi ɗin. To gaskiya muna murna da wannan rana ta babbar sallah, muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki dukkan alkhairan da ke ciki Allah ta'ala ya ba mu su.
A wani irin kira za a yi don ganin cewa fasfot ɗin malam ya zo hannu ko ba komi don samun lafiyansu?
To shi wannan ɓangare ne mai girman gaske. Na farko, tun bayan kai wasu Sayyid Zakzaki Hafizahullahu hari kusan tun shekara 8 da ta wuce, bayan Allah ta'ala ya raya su, sai ya zama kuma ita azzalumin gwamnatin ta kai masa hari kuma ta riƙe masu tikiti na fita domin neman lafiya. To na farko dai da ba lafiya ba wurin su take ba, wurin Allah Maɗaukakin sarki take, kuma su sun ga wannan, da yake ba imani gare su balantana su hankalta da wannan. To Allah ta'ala ya raya malam kuma shi ya wanzar da shi har zuwa wannan lokaci ɗin. To kiran da za mu yi ita wannan sabon gwamnati wata ta da kalli kalalla, to ta lallaba wannan kalli kalalla ta rabu da ita, ma'ana ta yi ruwa ta yi tsaki duk inda matsalolin suke ta warware domin su malam su samu fita su samu yancin su cikakke. Wannan shine kiran da za mu yi gare su, kuma sai ya zama shi ma ya zama masa gargaɗi, domin a Laraba na cewa man hazara kamar bashara, wanda ya yi maka gargaɗi to kamar ya maka bishara ne. In sun ji sun yadda sun ɗauka, to su muna musu fatan su yi mulkin su su gama lafiya. In kuma su ma sun bi sahun wanda suka gabata, to shikenan, Allah dai yana nan kuma ba a zalimi ba ne ba, kuma zai yi duk abin da ya so, tunda lafiyan ba hannunsu take ba. An fahimta ko? Saboda haka muna kira ga su wa'annan sababbin hannu ɗin da suka shigo, su san yadda za su yi mu'amala da mu. Sannan su gaggauta duk inda matsalan take, su warware ta, su ba su malam hafizahullahu haƙƙoƙinsu. Ba ma nan ba, hatta ƴan uwanmu wanda suke ɓoyayyu a barikokin sojoji wanda su malam sun ba mu labarin haka nan, su lallai su yi iyayen su su fita lafiya, ma'ana su rabu da mu lafiya, su zauna da mu lafiya. Wannan shine kiran da za mu yi insha Allah.